الرحمن الرحيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبي واستكبر وكان من الكافرين.
Kamar yadda karatun namu ya taho, ana magana a kan sauro da yadda muka fara muka dawo wa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, muka yi bayani yadda Allah ya halicci ƙasa, muka dawo muka yi bayani bayan Allah ya halicci sama da ƙasai a cikin kwana 6, muka yi bayani yadda Allah ya halicci mala'ika, ga yadda mala'ika yake, ga siffofin da mala'ika ya daidai da mutum, ga inda bai daidai da mutum ba, ga siffofin da ɗan adam ya daidai da aljani, ga inda aljani bai daidai da mutum ba, ga inda aljani ya daidai da mala'ika, ga inda aljani bai daidai da mala'ika ba. To duk bayan mun gama wannan, saboda a gane yanayin kowace halitta, kowace halitta tana da bambanci da kowace. Bayan mun gama wannan, Allah da ya halicci ɗan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, su mala'iku sun kudurce a zuciyarsu, a ciki suka yi. Dama Allah ya cewa yana cewa wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah ya san abin da ɗan adam ya ɗarsa a zuciyarsa da abin da kuma ya furta a bakinsa. Shi a gurin Allah daidai ne da wanda aka ɗarsa a zuciya da wanda aka furta. Mun yi bayani kwana 2 shekara 2000 kenan, kwana 2 a gurin Allah shekara 2000. Aljanu sun zauna a ƙasa shekara 2000 saboda sun yi barna, sun yi rushe-rushe, aka turo mala'iku suka kore su, aka kama Iblisa aka yi sama da shi. Saboda aka iya zauna a cikin mala'iku, to duk abin da ake a gabansa ake yi. Sannan yana koya wa mala'ikun wani abu, saboda shi yana da ainihin shauƙi, yana da tunani, kuma ya san ni'imomin da Allah ya masa. Shi ko mala'ika baya da shauƙi, ba shi da tunani, kawai abin da aka masa a yanzu da shi yake yi, kama programming. So saboda haka da Allah ya yi wannan a gabansa aka yi Annabi Adamu, faɗin da Annabi Adamu aka taho magana halittarsa, cewa an tura an ɗauko nau'i nau'in ƙasa guda 60. Shi yasa ɗabi'ar ɗan adam kala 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 guda 60 ne. Sannan zira'i na Annabi Adamu ba namu ba, zira'i 60 Allah ya halicce shi. Saboda haka ya yi shekara 960 a duniya, bai rasu ba sai da ya bar zuri'arsa sama da mutum 100,000. Saboda haka mun yi bayani to yanda shi Annabi Adam kenan, yanda Allah ya sa masa albarka. Saboda haka sun san lokacin da aka a Ƙur'ani za ka ga an yi magana akan abin da ya shafi Annabi Adamu da shaidan har a sura 7. Akwai a suratul Baqara, akwai a suratul A'rafi, akwai a cikin suratul Hijri, akwai a cikin suratul Kahfi, akwai a cikin suratul Fussilat. So haka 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 an yi magana har sura 7. To dole dama Qur'ani mun faɗa wata ayat tana fassara wata. Minhu ayatun muhkamatuhunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Wa'insu za ga sun yi kama da wa'insu. To dole in ka ɗauki asalin lokacin da aka ɗauko ƙasar aka harhaɗa ta, har haɗa ƙasar da aka cakuɗa ta da ruwa, sai ya zama na min ɗinin. Da ɗinin ɗin ya cakuɗu sai ya zama na ya zama min ɗinin lazib da ya kama kansa. Bayan ya da ya fara ɗan bushewa bishewa, sai ya fara ba da wani bashi bashi, mun ce shine min hama'in masnu. To lokacin da aka yi gangar jikin gabaki ɗaya na Annabi Adamu alaihi salam, a shedan yana iya shiga ta jikinsa, ya shiga ta nan fuska ya fita ta ƙasa, ya shiga ta nan ya fita ta nan. In ka ɗan ƙwanƙwasa zai baka hine min salsalin kalfaka, zai baka ƙanƙan ƙanƙan kama ka da ki irin ainihin tukunya. Saboda haka min salsalin kalfaka. To saboda haka duk yana ganin irin wannan. Shi sa shedan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda hadisi ya tabbata na manzon Allah, majaral dam, kamar magudanar jini. Kawai iya rabuwarka da shedan iya azkar naka.
Akwai azkar na sabaha masa'a wanda za ka yi na safiya da yamma na tsari shaidan. Dan diyan da za a baka bayani akan shaidan, to ƙaramin misali shine za a gaya ma kama danko. Iya kiranka da Allah, iya kama janka da danko, to iya azkarinka iya yanda shaidan zai barka, iya sakinka da azkar iya yanda shaidan zai koma jikinka. Saboda haka rabuwarka da shaidan shine a yawan azkar. Kuma Allah bai yi halitta mai naci irin shaidan ba, mai naci irin shaidan. Malamai suna cewa abubuwa guda uku su suka kowa rashin jin addu'a: akwai talauci, akwai shaidan, akwai mace. In Allah ya jarabe ka da mace, ta baka sirrin lakani kama waya ce, kana zuwa ta fito ta daka ma harara. To da shaidan da mace da talauci suna wahala jin maganin addu'a. Wanda ya kowane naci a halitta Allah, Allah bai kamar shaidan ba. Dan ya tabbata a cikin Muwatta hadisi, in aka yi kiran sallah sai ya zan kaɗa a guje, sai ya ji baya jin wannan ƙaran kiran sallah. Amma daga lokacin da ka tsaya kafin ka dawo, ya dawo ya fara ma wasu wasi. Da Allah ya ɗan yi riya, ɗan karkata, ɗan makale murya, ka kowa iyawa ne. Haka za kai ba zai ƙyale ka ba, har sai shi sa yake cewa mun matse sau mu hatta sau idan ka bar zai ringa zama kama ainihin ɗan ƙaramin dabba, kama ainihin ɗan ƙaramin ɗan ya sunan ɗan ƙaramin ɗan taure ya ringa shiga yana muku wasu wasi. Shi sa ake cewa ma ko da ya shaidan yana ma wasu wasi, kai gini akan yaƙininka, inna ma zalika mina shaitan. Saboda haka ɗan adam ba shi da wani maki wanda Allah ya fito ba gurare da yawa ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Ba ka da wani maki a zahiri ko a ɓoye sama da shaidan. Ka riƙe shi a matsayin maki. To in ka riƙe shi a matsayin maki, ta yaya za ka yi? Shine ibada da azkar, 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 azkar. Ka ringa yin azkar. Iya azkar ɗinka, iya yanda za ka rabu da shaidan. Iya azkar ɗinka, iya yanda za ka samu kusanci zuwa ga Allah. Manzon Allah hadisi mun sani shi da aka ce da ya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma mata akara, wanda ma bai zo ba an gafarta. Amma ya ce ni inni la atubu fil yawmi mi'ata marra. Yana yin astaghfirullah wa atubu ilai, yana yin istighfari su 100, a wata ruwaya sama da haka ma. To kai ina kai karabuti wanda gumunka wari yake, nashi kanshi yake, bacci kake baka san ina zuciyarka take ba, shi tahi ba ta bacci. Wanda ya ce ma ju'ilat qurrata aini fi salati, an sa nutsuwa ta da kwanciyar hankali in ji ko ina sallah. Kai ko yanzu kwanciyar hankalinka neman kuɗi ko a ce ga wani mukami da ka samu. Saboda haka kaga akwai bambanci. Saboda haka bayan Allah ya yi halitta na Annabi Adamu, Allah kawai sai inna ma amruhu idza arada shay'an ne an yaqula lahu kun fayakun. Allah kawai da ya nufa sai busa Annabi Adamu rai. Ta yaya aka yi irin busawa, wace irin busawa ne? Irin wayannan tambayoyi ne wanda ba su da fa'ida. Allah ya ce kawai na fakatu fihi min ruhi, kawai na busa masa rai, sai ga wannan taban kawai ya juya yana zama jiki, yana zama jiki. Su saura kawai wannan taban higahi yana zama jiki. Saura ka yadda ma jikin da ya yi, sai Annabi Adam ya ƙoƙarin ya tashi, sai Allah ya ce wa kana insanu ajula. Dan adam Allah ya halicce shi da gaggawa. Isa Allah yake cewa kulikal insanu min ajal, kuma an halicci dan adam da gaggawa. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam shi kadai ne halitta da baya da cibiya, saboda shi ba haifarsa aka yi. Akwai abin da Annabi Adamu baya da shi da bambanci da mu, ba shi da cibiya, ba shi da cibiya. Dama nau'in halitta a mataki na halittar dan adam kala uku ne. An halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam babu uwa babu uba. An halicci Hawwa'u da uba babu uwa. An halicci Annabi Isa da uwa kuma babu uba. Shi sa Allah ya ce inna masal Isa inda Allahi kama sali Adam. Me ta ina ne suka yi mutashabiha? Innama amruhu summa qala lahu kun. To shine innama amruhu ɗin nan idan arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. So haka ya za ya ci sayyidina Maryam alaiha salam, abin da ma ya sayyidina Maryam ya sa ta fita daga inda take jinin haila ne da ya zo mata. To ya wanda take jinin haila za yi magana ciki? Kuma su da kanta ma da kansu ma sun ce ba ita ba, tsatsanta ma babu na banza. Eh, ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra'a su'in wa ma kanat ummuki bagiyan. Ke mahaifinki ba mutumin banza ba ne, mahaifinki ba bata tunkari haka banza ba.
Eh, to kaga zuri'ar gidanta ma, gidansu, familin su ma ba a zargin su, barantana ita. Saboda haka amma da ta tafi kawai a lokaci ɗaya, ba irin na kwanaki ba, fita ta yi ta dawo, ta taho da ɗan jariri, ta dawo da shi, kuma ta rasa yadda za ta yi. Shi na ta ce to fa asharat ilai, sai ta nuna shi, sai ko ya amsa. To wajen da suke da alaƙa Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Annabi Isa shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To Annabi Adam alaihi salatu wassalam har ya zama halitta, shikenan mala'iku an yi halitta sun gani. Saboda haka sai aka ce musu ma wannan halittar ba za a fara nuna musu wani bambanci, don ce shi mala'ika jamidi ne. In an ce jamidi, iya la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kawai abin da aka sa su suke yi, ba sa aikin da ba a sa su ba. Kuma su ba su da ƙarin tunani, ba su da shauƙi. Kawai in an ce mala'ika kawai a tafi kaza, kawai kazan za a yi, ba abin da zai kau da wannan abu. Saboda haka da mala'iku suna iya yin wani abu, da akwai gurare da yawa da wanda ba za su yi ba. Ka gani? Kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam mun san za a sa shi a wuta. An mala'ika Azra'il ya je, Jibril ya je, ya nemi agari, ya ce an dai a gurin ka ne ba na so. Kuma aka ci gaba da wutar. So ya a jefa shi din, shi a gurin Allah yake nema. Sai Allah ya ce me? Qulna ya naru, muka ce ke wuta, kuni bardan, zama sanyi. Sanyin ma da Allah ya ce kawai iya barda dan daskarewa wutar za ta yi. Sai aka ce wa salamu, a AC zaki zama sanyin da ba zai cutar ba. Bardu salam shine sanyin da ba zai cutar ba. Ki zama kuma a haka ala Ibrahim, iya Annabi Ibrahim zaki. Akwai hasaro, kalmar da aka ce ala Ibrahim an yi hasar shi kadai ne. Da wutar ba ta ci koya komai ba, Malam Sani, an yi hasaru iya shi aka ce kawai. Saboda haka a nan zahiri wuta ce take ci take kona mutane, su ba sa iya tunkara, amma shi bardun cewa salaman alaihi.
Na'am.
Saboda haka Annabi Adamu alaihi salatu wasalam Allah ya halice shi, kuma Allah ya sa masa ilimi. Shi sa Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya sa masa ilimi, duk ya san a komai. Mun yi bayani jiya, hatta ludayi sai da ya faɗa, hatta tusa sai da ya bayanin babba da karama. Su kuma ba su da wannan shauƙin, kuma ba su da wannan ilimin. Saboda haka bayan an yi wannan sai aka ce an bi bi asma'i haula in kuntum sadiqina. To in dai ala ya Adamu, ina ne ma muka tashi?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Sun kasa, sun nemi gafara Allah, inda muka suka ce Allah kai ne al'alimu masani, alhakim mai hikima, alladhi la yakruju shay'un an ilmihi wa hikimatihi. Allah kai ne wanda babu wani abu da yake fita daga iliminka da hikimarka. Sai aka ce to kai Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, an bi'ihum, ba su labari, bi asma'ihim, da sunayen dukkan waɗannan abubuwan. An ce duk an bujuro masa da abubuwan ne komai, kai yaren duniya ma yadda Annabi Adam ya furta irinsa. To sai dai shi yare ya kasance a duniya wani yaren yana mutuwa, wani yana mutuwa, wani yaren duka. Yanzu irin yarurruka da yawan ka samu malamai masana history, za a ga wani yaren ya yi shekara kaza, wani ya yi shekara kaza. Kuma Suratul Kahfi ta tabbatar mana da haka, dan da ya ce fal yanzura yuha azka da amun falyatukum bi rizqin minhu wal yatalattaf wala yushiranna bikum wada. Sun cire irin kuɗin su da suka je ma kasa ganewa su ba amfani da irin kuɗin da irin rubutun, har sai da aka je aka samu masana da masana history suka yi bincike akan wannan. Saboda haka annabi yare yana mutuwa, amma yare in ana yin karatu, ana yin masu shi suna da jajircewa da karatu baya mutuwa. In kuma suna yawaita wannan auratayya, auratayya yana daga cikin sa yare ya ci gaba. Isa a Afirka Hausa yake daga cikin yare masu ƙarfi. Ana magana Swahili ne wanda yake ainihin ya fi shi, saboda Bahaushe yana auren kowa kuma yana auren kowa, kuma Hausan yaren shi ma wani ya fi wani ƙarfi, wani ya fi wani ƙarfi. Iya jajircewa da yawan masu yare da aikin da suke, iya ci gaban da za su. Shi sa za ga Turanci ya fi ko'ina a duniya, ya fi kowa, shine yare na farko a duniya, saboda shine yaren da aka fi yawan amfani da shi ko kuma aka fi rubuta ilimai da shi. Ilmu daban kuma yare daban. Iya shi yare yana bayanin ilimi ne, ko kuma yana zama wasiɗa ne tsakanin alaƙar communication ɗin abin da za a yi. To Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya faɗa, ya gaya musu dukkan komai. Falamma an ba'ahum, yayin da Annabi Adamu ya ba su labari bi asma'ihim, da dukkan wayannan abubuwan, Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa lahum a gare su taubikan, yana mai kwaɓarsu. Sai ya ce alam aqul lakum, shin wai ban gaya muku ba? Ai na gaya muku, ni a alamu gaiba samawati wal ardi, ni ne na san abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasa. Ni na san abin da ya wuce tunanin dan adam. Yana da tunani, aljani yana da tunani. Dan adam yana da zance a zuciya, aljani yana da zance a zuciya. Shi kuma mala'ika abin da aka yi ne ya faɗa, baya da zance a zuciya. Mala'ika baya da zance a zuciya, amma da ɗan adam da aljani yana da zance a zuciya. To wannan abin da suka yi ga na halittar da aka yi, aka turo, aka yi kaza, shine suka faɗa, shine sai Allah ya kunkushe su a nan. Isa aka ce taubiki ne, kwaɓa ne. In ni alamu, ni ne na san gaibar samawati, abin da yake gaibu na abin da ke cikin ƙasa, wal ardi, da abin da yake cikin ƙasa, ma gaba fihi ma, abin da ya ɓuya wuce tunanin ɗan adam ko ilimin ɗan adam, to shi Allah ne ya sani. Ashe wannan aya tana daga cikin aya da take nuna ɗan adam cewa yana da mustawa. Hankalinka yana da mustawa, iliminka yana da mustawa, domin iya mustawanka kake faɗa, ana wuce wannan mustawan ba za ka iya faɗan wani ba. To Allah shi kuma ba shi da mustawa. Shine ya ce wa a'lamu, kuma na san ma tubduna, abin da tuzhiruna, abin da kuke faɗa, wa ma taktumuna, abin da kuke koyewa. Cewa Allah bai wani halitta wanda ya kai mu a mala'ika ba, mu ba ma saban Allah, mu kuma ya za a ce an yi wanda zai ringa barna, yana kisa, yana zubar da jini. To ɓangare da daraja mun yi bayani cewa wala karramna bani adama, Allah ya karamta bani adam. A cikin halittar ɗan adam akwai annabawa mursalai, akwai annabawa wanda ba mursalai ba. To ko da za ka cire dukkanin annabawa ga baki ɗaya ka aje su a gefe, ka ɗauki annabi alaihi salatu wassalam shi kaɗai, zai darajarsa zai rinjayi mala'iku da aljanu.
Na'am.
So haka Allah ya karanta ɗan adam da abubuwa da yawa. Shi kaɗai ne wanda yake da duniyar nan aka halitta mai kusan komai hidima yake mai a duniya. Wani ya kalla ya bashi sha'awa, wani ya hau ya ji daɗi irin su dabba, ya noma abinci ya ci, ya gina ƙasa, ya yi tono ƙarfe, ya yi kaza, ya yi AC, ya yi wuta, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi sa a cikin suratul Rahman Allah ya ce wal arda, ita ƙasar kanta, wa wada'aha, Allah ya ɗora ta ne lil an'ami, domin ɗan adam ya amfana. Iya dagewar al'umma, iya rabuwarsu da talauci. Iya dagewar al'umma a duniya, iya ci gabansu. Iya dagewar al'umma, iya maganta talauci. Iya dagewar al'umma, iya zaman lafiyansu. Shi sa duk inda kake ganin sun ci gaba, dagewa ne, sun dage, kowa yana da aiki. Iya rashin ci gabanku, iya rashin dagewarku. Mun faɗa a nan wancan karan, mun ce annabi Sheikh Usman ya ba mu maganin talauci, ya ce in dai ɗan adam zai riƙe noma, kiwo, sana'a, kasuwanci, ba zai talauci ba. Na ce kuma na hudun shine ba sai an faɗa ba, ilimi dole ne akan musulmi. Ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslim. Kowane irin ilimi ne, kowane irin ilimi, ba ma ilimi tsari na boko ba, ce wanda ake buƙata ko zai amfani shi yake da faɗi shine a harkar boko. Wanda ba a buƙatar sa baya da faɗo a boko. A shi a gurin musulunci duk ɗaya ne, ku yi shi kawai dai amfana. Duk wanda kuma ya tsaya ga shi ilimi, ribarsa yi kana ƙara nisa, kana ƙara samun amfanin ilimin. Saboda haka sai Allah ya kunkushi mala'ika ya gaya musu waɗannan maganganu. To yayin da aka zo wannan abin ya faru, su kansu mala'iku sun tabbatar da Allah ya karamta ɗan adam. To shi ko mai ilimi daraja shi ake. Wajibi ne musulmi ya zama yana girmama ilimi. Shi sa sai na Ali yake faɗa cewa in ka sanar da ni harafi, to ni bawanka ne, in ka ga dama ka sai da ni ko ka yanta shi. Sai na nuna mana hikimar ilimi. Kuma yanzu ka ce a'a, babu wani abun da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya nemi ƙari irin rabbi zidni ilma, saboda ilimi. Ilimi kuma shine a duniya abun da ba a tafiya a bashi, in ka tafi da kayan ka tafi. Kuma ilimi yana daga cikin abun da yake sadakatin jariya. To tunda Allah ya sa wa ɗan adam wani ilimi da wata daraja da Allah ya ba wa ɗan adam, darajar ta fita mala'ika, darajar ta fita aljanu, to ya dace da aljani da mala'ika ya girmama ɗan adam. Saboda haka ya aka ce me ana yin wannan gashi nan gaiba samawara ma tubunu ma daga tunu, sai aka ce to da mala'ikun gabaki ɗaya isjudu li adam, ku Ku yi sujjada ga Annabi Adam.
Na'am.
Malamai sun ƙara juna ilimi, wai suka ce a sujjadar da aka faɗa irin sujjada ce normal da ake yi su a gurinsu haka ne. Wai suka ce a'a, ba sujjada ce irin wadda ake yi ba, sujjada ce irin ta sarakunan gargajiya.
Mm.
Sarkin gargajiya yana zaune a kujera, in dagaci ko hakimi ya je zai nannaɗe ƙafafuwarsa ya zuba gwiwoyin shi ta yin haka, kan baya taɓa ƙasa. Irin duk wanda yake da dan uwa ko sarkin gargajiya in ya je zai ga yadda ake mai. To irin wani su malamai suka ce a'a, ai sujud tahiyatu sujudi bil inhiya, sujada ce ta ainihin durƙuso, irin sujada ta gargajiyanci, domin a can Annabi Yusuf alaihi salatu ya fakkaru lahu sujada, su ɗan uwansa sun durƙusa sun masa irin wannan gaisuwa.
Gaskiya. Mm.
Wani malamai suka ce a'a, waɗanda suka ce sujada ce ta gargajiya babu ba, to wannan sujada ta gargajiya a musulunci ba laifi ba ne. A nan naɗe ƙafafuwa ka durƙushe ka zauna kai haka, an gaishe ka, an gaishe ka a gurin mutane ba laifi ba ne. In kai zai ji daɗi sarkin, in ba kai ba zai ringa ganin to wannan wannan izala ne fa.
Mm.
To kaga tunda ba laifi ba ne zaka iya masa dangane da matsayinsa a gurin ka ne. Wayansu malamai sun raba akan haka, wani kan ce a'a, duka ma sujjada ce aka yi, amma a wancan lokacin ba a ɗauke hukuncinta ba, daga baya aka ɗauke.
Na'am.
Wani sun ce a'a, da an ɗauke hukuncin kuma ai da ba za a faɗa fa karula ko sujjada ba.
Tabbas.
Wayansu malamai na uku suka ce a'a, an yi sujjada kawai sujjada ce irin ta yadda muke kallon alƙibla muke yi. Akwai musulmin da yake cewa Ka'aba yake bautawa, kawai ita an sama ita alƙibla ce kawai.
Mm.
Saboda haka su ma kawai an ce su sujjada ga Annabi Adam a matsayinsa kawai na alƙiblar su mai daraja. A cikinsa akwai annabawa, akwai mursalai, akwai mutanen kirki. Su saboda haka duk wannan saɓani ne na malamai, duk wanda aka ɗauka yayi. Amma a nan malam cewa yi sujudu ne tahiyyatin bil ihna'i, sujjada ce ta gaisuwa da durƙusawa.
Na'am.
Dukkan sai suka yi sujjada.
Mm.
Fasajadu, duka sun yi sujjada, illa Iblisa, sai shaiɗan. Ya kasance Abul jinni ne bainal mala'ikati. Mun faɗa dama bayan an zo an kore su daga duniya an ɗauke shi, ya kasance yana cikin mala'ika, shi ya ƙiye. Mun yi bayani a jiya cewa mala'ika baya da shauƙi, mala'ika baya da tunani. Shi shaiɗan yana da shauƙi, yana da tunani. Saboda haka abin da aka yi a gabanka, a ɗabi'ar ɗan adam ma yana da wannan.
Mm.
Abin da aka yi a gabanka ka fiye rena shi. Shi sa ɗan adam yana rena na kusa da shi. Ɗa maƙoci yana, aboki yana rena abokinsa, yana rena ɗan garinsu. Yanzu kaga a Afirka an ce Dangote ne na kuɗi, to a Kano ba ganin sa ake ma a wani ba.
Gaskiya.
To a ɗan Kano ne shi, ɗan Kano baya ganin sa a wani.
Mm.
A can wani guri aka ce kai ɗan Kano ne, inda ka je ka ba South Afirka ce ai kai ɗan Kano ne, sai sun gama kallo ɗan garin su Dangote ne.
Mm.
So shi a gurin su tunda shine na ɗaya, yana da ɗan garin sa ba gani za ko da matsiyaci ne irin magani za yi mai kuɗi mai kuɗi ne, kuma ba haka ba ne.
Ƙwarai.
Su saboda haka ɗan adam yana rena na kusa da shi, ɗabi'a ce na ɗan adam. To shi shaiɗan tunda yana da wayansu ɗabi'u irin na mutane, yana da shauƙi, yana da tunani, kuma an ba shi damammakin da ba kwa tunani. Za mu je yana da damammakin da ba kwa tunani, saboda shaidan yana gudana ne a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake cycle ɗin a jikin mutum, yana gudana ko ina, kuma Allah bai halitta mai naci irinsa ba. Ko mun faɗa mun ce ya tanakkar wa ya tamassal, yana caccanzawa ya zama kala abubuwa da yawa. Asira mun sani da za a yi taron nan da kansa ya shigo, ya ga da za a yi ce shi tsoho ne daga na ji da kansa, saboda wannan gurin fa in bai zo ba da ba za a kai cin magaci ba.
Ƙwarai. In ba shi.
Dole gurin nan he mun zo mun bar fada mun zo mu kawo mutanen nan agaji akan adaki da Annabi alaihi salatu wasalam. Da ya koshi yana gani inni alima la talau, ya ga yadda mala'iku suke sama sauka na ai wai ga aka yi aka babu nan.
Mm.
Aka ce ya aka yi ci kai ni na ina ganin abin da ku ba kwa gani, ni kuma ina jin tsoron Allah.
Ai ba na nan.
Ko da malamai suka ce wani irin tsoro ne, a tsoron zai iya narkar da shi a wannan lokacin, domin akwai bambanci tsakanin kalku da kaliku. Shi halitta ne, Allah sai halakar da shi babu komai, dama ba komai yayi shi.
Na'am.
Saboda haka dan an ce an zurni ila yawmi ba su nema yayi baya da tabbas an masa ma.
Eh. Tabbas.
Saboda haka shi yasa dole ya dankarta a guje, na kasa ala aqibai, gudun da ya ma kafa baya na dukan keya yake su. Saboda haka to shi yana da wannan shauƙin. Saboda haka da ya zo ya ga an yi abun a gaban shi, Annabi Adama yake ganin ai wannan ina kuma an sa mala'iku duk sun mai kaza, shi gaskiya ba zai ba. Sai kawo hujjarsa kuma fasajidu illa Iblisa, duk suka sujada sai shaidan ne bai ba.
Aba, he ya ƙi, ai imtana ani sujudi, ya ƙi yin sujada. Aba, in aka ce abaita, ka ƙi. Ana kuma da Larabci ana irin magana na gargajiyar Larabci, sai a ce abaita, ai yallaɓai, yallaɓai, Allah kare ka. Da Larabci da shi abaita ake cewa, ma'ana ka ƙi kai abin da za a zarge ka, a ce yau ga ranka ya daɗe yayi karanta. Saboda haka shi shaiɗan aba, sai ya ƙi, wastakbara, yayi girman kai. A wani gurin sai ya ce a aba ana khairun minhu, ai na fi shi, Wa khalaqtahu min tin, ni kayi ni da wuta, kayi shi da tabo.
من نار.
Mun ga a yanda aka caccakuɗa ƙasa aka yi shi, sai ya za a ce zan yi wannan kuma wannan abu a gabansa? Sannan kuma ni fa Allah anzirni ila yawmi yub'asu, ni kawai ba ni dama, la'atanikanna zuriyatahu, zan yi fata-fata da zuriyarsa ga baki ɗaya. Yayi wannan alƙawarin, shaiɗan ya mun alƙawarin ya maka, la'atanikanna zuriyatahu illa qalila. Ya ce anzirni ila yawmi yub'asu, kai cewa mai la'aqudanna lakum siratakal mustaqim a wani guri. Zai zauna yayi irin yanda duk yanda kake tunani da wayanka, duk bala'in da zaka, ya ce sai ya san yanda zai yi disconnecting ɗinka, baka samu cewa ka kai ga cimma gatsai ba. La'aqudanna lahu, he na dakire, na toshe rabautar cewa hanyar da za su je su samu aljanna, sai ya rusa hanyar, ko da zai zama ba mai tarwatse. Shine la'aqudanna lakum siratakal mustaqim, sai na toshe, sai na zauna, in abin ya fi ƙarfi na sai na zauna, ko ta buge buge ne na buge su.
ثم لآتينهم من بين أيديهم
Wa min khalfihim an aymanihim wa an sham, cewa shi an ba ta inda ma ba zai shigo ma ba. Idan malami ne kai, sai shigo ma ta malamin malantarka, ka dinga ji a zuciyarka wai ai kai wani ne, ai mu yanzu babu wanda ya kai mu ilimi. Da haka dan ba'ura ya halaka. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. In kai mai kuɗi ne, sai ka dinga ganin kowa ma dan kuɗin ka yake ma biyayya, duk dan kuɗin ka. In kai magana ana ka ce dama kana sana za ka ce baki ne, sai su ce wallahi Allah bari ka ce mai baki, kuma wallahi duk ka ji san faɗa, kawai daɗi kake ji, duk ya sama kaza. To te ya zo ma ta kuɗin. In kai talaka ne ma ba zai barka ba, shaidan he kawo ma hasada, ka ringa jin haushi. An yi ka ba ko sisi, an ma ni'ima komai, kai kana iya bacci ba da masu gadi ba, kana yawo ba wani abu, sauro ne kaɗai zai ɗan cije ka, je ka sha maganin 5,000, amma kana jin haushi, kana munafurci. To he ya zo ma dole ya hana ka zuwa aljannan. Kaga dacewa yayi, sahabbai sun gaya mana cewa ko suka ce a ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada, suna sallah kamar yadda muke yi, sun yi kaza, sun yi kaza. Aka ce kai kullu takbiratin sadaka, tahlilatin sadaka, kai tamshi da zaka yi zuwa masallaci kaza ne. To amma hi talaka me yake sa yake rasa irin wannan? Hasada da munafurci. Hasada da munafurci tana gurin kasan percentage ɗin talaka ne. Hasada, munafurci, adawa. Shi ko malami riya, girman kai, sai ya ɗauki wannan. Farkon saɓan da aka fara yi a duniya shine na shaidan, na girman kai da ali da itiqar da wulaƙanta wani abu. Duk abin da ba kai ka yi shi ba, ba ka da damar ka wulaƙanta shi. Shi sa wulaƙanta ɗan adam yana daga cikin abu kuskure da idan kana yi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Duk wanda yake wulaƙanta wani kowaye, Allah ba zai bar shi daga nan ya je har lahira a tun daga duniya Allah sai ya fara wulaƙanta shi. Hadisi ne wanda manzon Allah ya faɗa, daga duniya ake fara da zalunci da wulaƙanta wani da safawa iyaye. Ba za ka bar duniya ba sai Allah ya fara ɗanɗana ma irin wannan wulaƙanci. Saboda ka farkon saɓon duniya shine wannan ainihin girman kan da shaidan yi, da ya ce ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yin wannan girman kan da yayi, wa kana, sai ya zamo, ya zama minal kafirina, yana daga cikin wanda suka butulce, ba su ba da imani ga Allah ba. Shi shaidan sai ya zama yana daga cikin wanda suka butulce ni'imar da Allah ya masa. Saboda Allah ya masa ni'imomi da yawa. Na farko yana caccanzawa, yana caccanzawa, yana iya zama komai, yanzu ya zama tsoho, ya zama yaro. Sannan ga naci, ga lafiya, Allah bai halitta mai naci irinsa ba. Ga ilimi, in kai mai ilimi ne ta ilimi zai batar da kai, in kai mai kuɗi ne ta kuɗin zai batar da kai, in kai talaka ne ta talakan zai batar da kai. Saboda haka bayan hakan nan ya faru, an yi wannan da Annabi Adamu a wani guri. To an gaya Annabi Adamu wannan cewa maƙiyanka ne. Sai aka gaya Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, kulna, muka ce da Adam, uskun anta wa zawjukal jannata, kai da kanka da matarka. A lokacin ma ba an faɗa matar Ba ta zo ba, saboda duk abin da zai kasance zai saboda tabbatuwar abin. Kai yanzu naka tabbatuwar abu na ɗan adam, shi sa aka ce ka sa insha Allah, saboda baka da yaƙini, ka dogara da Allah, sai Allah ya baka mafita. Saboda haka uskun anta wa zawjukal jannata, shiga aljanna ka zauna kai da matarka. Malamai sun ce to dan me aka ce uskun anta? Domin ai fi'ili amri ne. In na ce izhab, tafi, ijlis, zauna, ko ban faɗi anta ba, ina nufin anta ne. Dan me aka kawo ce litta akidi ne? Kai da kanka shiga aljanna ka zauna da iyalin. Wa kula, ku ci a cikin aljanna, min ha, daga cikin aljanna ɗin, ragadan, kayan daɗi, haifi shi ituma, duk yanda kuke so, duk yanda kuke so ku komai a ciki, yanda kuke so ku. So annabi Adam ya shiga aljanna. Bayan ya shiga aljanna yana kwanciya bacci kawai, yana tashi sai ya ga mace a kusa da shi har an cire ta. Ikon Allah kenan, an cire mata a jikinsa bai tare da ya sani ba. Yana tashi sai ya ganta. Wani zama nan suka ce ya ce zai kai ni ƙoƙarin ya kai hannu domin yana da shauki.
Na'am.
Sai aka ce a ba a yi haka ba, ai baka biya sadaki ba. To sadakin wannan lokacin ba kuɗi ake bayarwa ba, salati ne ga annabi. Wasu malamai sun ce yayi salati huɗu, wani suka ce yayi salati 24, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wani suka ce a'a, gaya mai ake wannan salatin shine zai. To tun daga nan aka nuna darajar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kuma kiyama ma da za ta zauna za ta nuna darajarsa ne, domin kowa kasa yin magana yake akan ceto shi. An ulul azmi min rusuli, an ce minka wa min Nuhin wa Musa wa Isa bin Maryam. An ce da kai annabi Muhammad da annabi Nuhu da Isa da Musa ibn Maryam, in ka hada su ne ulul azmi min rusul. Kowane aka je yana cewa yayi laifi, yana kallon laifinsa, yana jin kunya ya je Ubangiji. Ana zuwa gurin annabi alaihi salatu wassalam, zai ce ana laha, ana laha. Zai je ƙarƙashin arshin Rahman yayyaban da Allah ne kadai ya kimsa masa.
Na'am.
Za a ce sal, roƙi, tuɗa, an baka, washfa, ceto ne, iceto. Za a fara ceton mutum 70,000 ba tare da hisabi ba. A cikinsu akwai talakawa masu haƙuri. Isa aka ce waje za ku bi masu sabaru jannatan wa harira. Za a ce su wuce kawai. Wainan ɗan masu yin haƙuri za a ce su wuce. 70,000 za su ceci 70,000, 70,000 so 70,000 nawa kenan? Saboda haka sannan kuma annabawa ya zo su ma su kama, mursalai kenan. Sannan waɗanda mursali wanda aka ba littafi, wanda ba littafi annaba ya yi, sannan zumunci ya ringa yi, sannan qur'ani ya ringa yi, sannan marayu su ringa yi, sannan wani aiki na gari. Amma farkon ma yuhasabu bil abdi yawmal qiyamati as-salat, idza salahat shi faqad faza. In dai sallar ka ta ci kenan, kai ka rabauta. In kuma ba da saura, to za a iya daka ka. In kuma ya zama na 50-50 ne, sai a aje ka tozon la'arafi, wani guri tsakanin aljanna da wuta. In aka ɗan gargata ka ta nan ka soye, ka ƙone ƙurmus, ta nan gefen dihe ya ƙone. Don aka juyo da kai ta nan kuma daɗi kake gani, shi kenan sai an dawo da kai. Amma an ce za su zauna ne zuwa wani lokaci. Wani lokaci za a ji wana da ashabu larafi rijalan ya rikuna kullum bi simahum. Za a musu wannan nau'in azaba saboda an samu ladan da zunubin ya fike. Amma idan faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man kaffat mawazinuhu, idan ladan ka ya zama shine, to za aljanna za ka tafi. Idan zunubin ka wuta za ka tafi, sai zunubin ya ƙone. Saboda haka wuta Allah ka kare mu da ita. To annabi Adamu alaihi salatu wassalam yana cikin aljanna, yana cin duk abin da ya dace. Abincin aljanna ba a kashi, ba a fitsari, ba a gumi. Sannan a rayuwar da yake a annabi Adamu alaihi salatu wassalam aljanna, babu wannan ainihin ganin jikin kama, akwai komi a rufe yake, ma'ana a cikin mutunci kake. Ko da za ka biya buƙatar ka na ɗan adam na sha'awa, komi yana zama kama ainihin yanzu misali akwai abubuwa muna da electronic abun katin karo ƙofa budewa take ko so zuwa ka duk zai ciccire. Saboda haka aka ce masa wala taqraba hadhihi shajarata, kada ka ci wannan bishiyar. Wayansu malamai sun ce alkama ce, bishiyar alkama ce. Wayan sun ce bishiyar inabi ce. Wayan sun ce a'a, ba ita bace, wata kalar bishiya ce. Wayan sun ce bishiyar apple ce. A gurin Yahudawa bishiyar apple ce. Fatakuna, idan kuka ci wannan za ku zama mina zalimina, wayanda kuka safa Allah. Mun faɗa mun ce zalunci shine wada ku shay'i gairu mawdi'i, Kada ku yi wannan. Wani ce a gaya mai akai, aka nuna mai, aka ce kada ka ci wannan bishiyar. Wannan wanda aka nuna mai, saboda shi dan adam ne, hera ta ita kadai ce.
Na'am.
Sai ya ci wadda ba ita ba. An nuna mai wata ne, an ce kakka ci wannan bishiyar, hera ta ita wannan ne. Wani ce a'a, an gaya masa shaidan ne ya shiga aljannan, ya zama maciji, ya shiga ya ringa masa waswasi, domin cewa aka yi fa waswasa lahum shaydanu, shaidan ya ringa waswasi, ya ringa kai kawo, ya shiga ta nan, ya shiga ta nan. Kai da ya ga cewa ma ba za su iya, ba zai yi annabi Adam ya ci wannan bishiyar ba, wa qasama huma, rantse mai yayi da Allah, inni lakuma laminan nasi, wallahi Allah na rantse da Allah gaskiya nake gaya ma, in ka ci wannan bishiyar babu komai, kuma idan ka ci ma bishiyar nan wallahi ba za ka mutu ba.
Za ka dawwama. Ƙwarai.
Kai Allah ya yi mu ai duk za mu mutu, ya gaya mana za mu mutu. Kai in kuka ci ma wa mulkin la yabla, za ka yi ta rayuwar nan. Shi ko Annabi Adamu wanda yake cikin aljanna malam, a ce gashi nan ba za ka mutu ba kuma za ka dawo ma, ai zai fadallahu ma bi gururin, sai ya ruɗe su, ya nuna musu ruɗu. Duk mutumin kirki baya tunanin ana rantsewa da Allah akan ƙarya. To shi ko shaidan akan biyan bukatarsa ba abin da ba zai ba. Saboda haka Annabi Adamu yana cin wannan bishiya, yana ci, fa badalla kuma sau'atu ma, wannan kariyar da mutuncin da daraja wadda Allah ya masa kawai sai ta fita. Shi sai a nan aya ta gaba, ka karanta ta?
A'a. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.